Ni dai ina godewa Allah da ya fahimtar da ni gaskiya kuma ya bani iko na yayata saƙona ya je ko'ina. Kun san me nake nufi da wannan maganar? Abin da nake nufi da wannan maganar, za a zo a yi zaɓe. Idan ba mu zaɓi Kwankwaso ba, wani ya zo ya ba mu kuɗi ya sayi ƙuri'anmu ko wani abu makamancin wannan. To madalla, ai a wannan watan za a yi zaɓe ko? To nan da shekara ɗaya yanzu ko shekara 2, wataƙila za ku ce na gaya muku, ba baki nake yi ba, ba fatan wahala nake yi mana ba, don in ta zo hadda ni. Amma bari in gaya muku wani abu. In da mun yaudari kanmu, yanzu mu daina yaudarar kanmu. Duk wanda izo ya ba mu kuɗi, ya saye mu, ya kafa wasu ƙungiyoyi na ƙarya, ibe wasu waya, ibe wasu mota, ibe wasu kuɗi, kai ne coordinator waye, kai ne waye. Ya zo ran zaɓe ya ajiye kuɗi a hannun ejoji, ya raba kuɗi aka zaɓe shi. Ina rantse mana da Allah, ba baki nake mana ba, wannan mutumin sai mun sha wahala a hannunsa. Duk wanda izo isai ƙuri'anmu ko muka zaɓe shi, mun san bai cancanta ba saboda ya bamu wani abu. To ina so ka riƙe ka haddace, na gaya maka yau. Wahala za mu sha a mulkinsa baƙa, masifa za mu fuskanta a mulkinsa. Dan uwa, bari in gaya ma wani abu. Wani abu da nake gaya maka shine gaskiya, ba baki nake maka ba. Ka san dalili? Ai maganar da na faɗi, ai da sharaɗi na faɗe ta. In an yi kaza, kaza za ta faru. Duk wanda ana ruwan sama ya fita waje zai jiƙe. Duk wanda ana rana ya fita waje, rana za ta dake shi. Ba baki kai ba. Idan ana ruwan sama, idan na gaya maka cewa in ka fita waje za ka jiƙe, ba fa baki ne ma ba. Ya rage naka in so kake ka jiƙe ka fita. Ka gane? Ka bambance tsakanin yin mummunan baki da kaza, saboda ka san akwai jahilai wanda ba sa bambance abubuwa irin wayannan. Sharaɗin da na ambata a wannan magana, ka ji ba zan maimaita. In mutum ya saye mu muka zaɓe shi, a yo ai ko mutum da niyyar taimakon ka ike yi, in dai Allah ya kalli zuciyarka kai mutumin banza ne, kuɗi ka kalla ka zaɓe shi, to sai Allah ya saukar da jarabawa ya hana shi wannan niyyar da ima. Ka gane wannan? Wayancan 'yan jari hujja fa, ko da mu ne ba mu fahimce su ba, tsakani da Allah suke, talaka suke so su taimakawa. To in dai shi talakan ya zaɓe su ne saboda abin duniya, to sai Allah ya saukar da jarabawa a wannan mulkin, dan ba zai taɓa canza mana ba sai mun canza. Wannan maganar da nake faɗi kowa ya san haka take. Kusan ma ba a baki na ya kamata a fara jin wannan maganar ba. Akwai manyan malamanmu wanda su ya kamata ma a fara jin wannan maganar, da sarakunanmu da dattijanmu, su ya kamata ma a fara jin wannan maganar a bakinsu, domin wannan maganar kowa ya san haka take. Duk abin da kai sai ka ga sakamako. Ubangiji ya faɗa cewa kamata dinu ta dainu, kamar yadda kai dai haka za a yi ma. Idan mun tsaya a wannan lokacin mun gane cewa lallai mun yi kuskure a baya da muke zaɓe saboda an ba mu 200, 2,000, 3,000. Mun yi kuskure, Ubangiji ka yafe mana. Bana ya Allah ka ga zuciyarmu, za mu duba mutumin da a fahimtar mu shi yake da nagarta da cancanta da kamantawa fiye da sauran, ko da iya da matsala. Ubangiji za mu zaɓe ka taimake mu. Ko ya ba mu wani abu ko bai ba mu wani abu ba, shi za mu zaɓa. Idan muka yi wannan, a nan ma ina rantse ma da Allah, ko da wannan mutumin mutumin banza muka yi wa wannan zaton, muka kalli Allah muka zaɓe shi, to shi kuma sai Allah ya hana shi cutar da mu. Ka gane? Shi kuma sai Allah ya hana, ai ba wani abu, lahul khalqu wal amr. Duk halitta da sarrafa al'amura duka a hannun Allah suke, babu wani abu da yake faruwa ba a hannun Allah ba. Duk abin da ake da sanin Allah shi ke tsarawa. Kakka yaudari kanka. Da za mu kalli Ubangiji, mu tuba cewa a da mun yi kuskure, akan zo a ruɗe mu da ɗan wani abu wanda mun manta a watan da aka yi zaɓe muke kashe wannan abun saboda jahilcinmu da gazawanmu ta tunani. Amma Ubangiji yanzu mun ji a jikinmu, In da hankali bai gaya mana ba, jikinmu ya gaya mana. To mun tuba. Bana tunda ya zama dole mu zaɓen nan Allah, duk da ba kai kace ai ba, amma Ubangiji kai ka amince mana in larura ta zo dole mu karɓe ta. To zaɓen nan ya zama mana larura, dole sai mun yi. To Allah, za mu kalli wanda shi muka fahimci da irin basirar da kai mana, shi muka fahimci ya fi sauran nagarta, to za mu zaɓi wannan mutum. Allah ka taimake mu, ko ya ba mu wani abu ko bai ba mu wani abu ba, mu yi wannan tunanin a zuciyarmu. Ubangiji kuma yana kallon mu, ya ga wani ya zo ya ba mu kuɗi, ko mu ki karɓa ko mu karɓa, amma ba mu canza tunani ba, wancan za mu zaɓa. Ubangiji ya kalli wannan ƙoƙarin namu kuma ya taɓar da mu? Ba za a yi haka ba. Da za mu yi haka, da za mu yi wannan, ko shi wanda muka zaɓa da wannan zaton mutumin banza ne, ba da gaske ike ba, ina rantse ma da Allah, sai Allah ya hana shi ya cutar da mu, sai mun samu sauƙi a cikin mulkinsa. Saboda haka, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza al'umma sai su sun fara canzawa kansu. In kuka yi masifa, laifinku ne jawo muku. In kuka ganku a cikin ni'ima, to ku kun canza, kun bar wancan laifukan. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, fa min nafsik. Lalle mu kula, mu kula, dole mu yarda da wannan, dole mu gyara wannan, dole mu saki wancan mummunar ɗabi'ar ta zuwa a mallake mu da wani ɗan abu wanda bai taka kara ya karya ba. Wannan kuskure ne, yaudarar kai ne, cutar da kanmu muke. Kuma a ƙarshe nake rufewa da cewa dukkan mutumin da wannan shekarar ya je ya zaɓi wani mutum saboda ɗan wani amfani da zai samu kan a ci zaɓe ko bayan an ci zaɓe, ka san mutanen kala biyu ne. Akwai wanda tunaninsa alƙawari aka yi bayan an ci zaɓe za a tafi da shi, zai ringa samun wani amfani an kawo mulkin kamar su suka ci. Ya manta cewa tun da son zuciya ne kuma ya cutar da waɗansu, Allah sai ya hana wancan ya cika ma alƙawari. Ai za ga ba a cika masa alƙawari. Ɗan siyasa zai zo ya maka alƙawari in an ci mulki zai kaza. To saboda kai kuma maslaha ka duba, in an ci mulkin sai ɗan siyasar ya canza tunani. Allah ne canza mata tunanin. Ai burin ka bai taɓa cika ba. Ai ka cuci waɗansu. To bana babu wannan. Talaka ya fito i zaɓe. Muna kyakkyawan zato akan zaɓen da za a yi bana cewa ingantacce ne, kuma za mu tsaya tsayin daka mai zaɓe. Na tabbatar matasa za su kare ƙuri'unsu. Ba wani wanda zai zo ya zare maka ido. Dan daga rumfar zaɓe ake yin maguɗin zaɓe. Domin a gaban ku za a yi komai. Don haka lalle mu kula da wannan. Jami'an tsaro muna kyakkyawan zaton za su yi abin da ya dace. Assalamu alaikum warahmatullah.